Mutanen unguwar 'Yan Awakin da ke yankin ƙaramar hukumar birnin Kano sun bayyana cewa asibitin yana amfanar da su wajen kula da lafiyarsu a koda yaushe, inda suka yi zargin cewar wasu ne kawai da ba sa kishin yankin suka haɗa kai da ƙaramar hukumar ta birnin Kano domin a siyar da shi don samar da gurin kasuwanci maimakon wajen da za a ci gaba da duba lafiyar al'umma, inda suka ce ba sa goyon bayan wannan mataki da za a ɗauka na siyar da asibitin.
Wannan asibiti gaskiya an daɗe ana kawo masa hari akan a sai da shi, kuma ɓata gari ne maƙiya al'umma wayanda ba sa son ci gaban mutane suke wannan yunƙuri. Domin a baya gwamnatin baya da ta shahara wajen sai da maƙabartu, sai da asibiti da yanke-yanken makarantu, ita ma bata iya sai da wannan asibiti ba. Amma wannan gwamnati da ake wa kyakkyawan zato, wadda ake zaton ta zo ne ta hana wancan abubuwa da suka faru, in aka ce wannan abu ya faru, mu a wajenmu abun mamaki ne, kuma ba za mu taɓa tunanin dai ba daga gwamnati ba ne, dai wasu ɓata gari ba ne. Abin da muke so mu kira a nan a madadin al'ummar wannan yankin gaba ɗaya, ba ma tare da magana sai da asibitin nan.
Eh, yunƙurin sai da asibiti na 'Yan Awaki, mu haifaffun unguwa ba mu yadda ba, saboda ba mu san inda za a mai mana da asibiti ba. Sannan kuma babu wani fili a cikin unguwar 'Yan Awaki da za a yi mana replacing ɗin wannan wajen. Na farko kenan. Na biyu kuma ba mu san cewa wannan abu inda da gwamnati ne, muna da wanda suke jami'an gwamnati wanda za mu je mu tambaye su, su ma mun tambaya sun ce ba su sani ba. Kaga kenan wannan ƙarƙashin ƙasa ne kenan, ba mu da wannan labarin mu al'ummar unguwar 'Yan Awaki. Eh, muna zargin cewa mutane ne wanda suke harkar gine-gine a gefen unguwannin nan da 'yan kwangila da suke shigo mana bakin fuska wanda ba mu san su ba. Mu su muke zargi da ciki. Sannan kuma ka san yaƙi sai da ɗan gari, dole za mu samu wanda suke cin dunduniyar mu a tattare da mu. Fatan mu da gwamnatin jihar Kano shine ban yarda da wannan al'amarin ba, saboda asibiti ne wanda shekaru aru aru yana tare da mu tun lokacin yaƙin Maitatsine yake a nan. Sannan kuma yana cikin santa ce ta Kano gaba ɗaya, duk abin da za a kawo wani kayan rabo na duk wani primary health da clinic nan ake kawo a raba shi a Kano gaba ɗaya. Kuma wannan asibitin ya danganci kusan local government ƙwaya shida ko takwas wanda suke kewaye da mu, ƙauyuka suna ƙaruwa da shi, ba mu mu kaɗai ba. Akwai Fage, akwai Dala, akwai Tarauni, akwai Ungogo, akwai Nasarawa, duk suna ƙaruwa da wannan asibitin. Har municipal gashi muna cikin ta. Kaga ku ai babban asibiti ne mu a wajen mu.
Gaskiya ne, wannan asibitin dai jita-jitan da muke da jin mu ma kenan. Wanda gashi nan asibitin in za ku lura tun daga yanayin shigowar ku za ku ga babu mutane sosai, kuma za ku ga ba ma wani kula ake da shi 100% ba. Dan sai dai irin mu talakawa haka mukan iya kawo 'yan uwanmu a duba su a cikin asibitin. Amma tabbas muna buƙatar wannan asibiti.
Haba, ai ba ma iyaka, an fi 20 tun muna haihuwa muke zuwa asibitin nan, muna amfana shi. Gaskiya muna amfana asibitin nan, ba ma son a mu rabu da shi.
A gaskiya mu aka tashe shi daga nan unguwar matsala ce da mu, saboda mu mun fi ƙaunar ma a ban mana shi. Mu talakawa mun fi son wannan an siyan mana da shi, akin ga ba mu da inda za mu je nan na kusa da za mu dinga kawo yara. A gaskiya mu gwanda dai a ban mana shi kawai.
To, ni ma kaga dai yanzu na zo ganin likita ban da lafiya, sai nake ta jin abubuwan bayanan sun yawaita a bakin mutane. Kuma na daga cikin abin da ya sa ma na yi ƙoƙarin na zo, don wani ne ma yake ce min in na zo zan zo in tarar asibitin ya tashi. Na ce ya tashi kuma? Aka ce, na ce to bara dai in je in gani. To na zo nan ganin likita, sai kuma na iske ƙorafin ana ta yi cewa wai za a tashi wannan asibiti. Al'umma unguwan nan idan aka tashi asibitin nan an cutar da su matuƙa gaya. Duk wani abu da ake yi an gyara asibitin nan an faɗaɗa shi za a iya yi a nan. Abin da ya kawo ni kenan, kuma 'ya'yana ma a nan suke ganin likita. A wannan wani irin zance ne, gani ni ma na zo, ni ma gani na zo, ga kuma mutane duk kana gani a cikin asibitin. Wataƙila ina jin da ka zo nan kun ga mutane suna shiga da fice da yara da manya.
Shugaban kwamitin asibitin 'Yan Awakin, Muhammad Mansur Muhammad, ya bayyana cewa tabbas an rubuto musu takardu daga masarauta da kuma ƙaramar hukumar don a mayar da asibitin wajen kasuwanci.
A taƙaice asibitin nan namu mai dogon tarihi ne. Tarihinsa a taƙaice, lokacin da aka ci Tatsine da yaƙi, Tatsine ya mamaye gurin da Allah ji rai shugaban ƙasa Shagari da gwamnan Kano Alhaji Muhammadu Abubakar suka zo suka ce 'yan gwame muke so. Muka ce ai mana asibiti, ai mana kotu, ai mana police barrack don gudun kar 'yan ta'adda zo sake mamaye gurin nan. Haka zo aka yi. To wani asibiti daga baya dai sai takardu suka zo mana daga Emirate Council da ƙaramar hukuma ana so a maida wannan guri commercial area, a maida shi asibiti. Saboda haka aka zo ana ta neman gurin da za a maida wannan asibiti. Wannan asibiti bai samu guri ba. Saboda haka muna da raɗe-raɗin cewa ana ta wannan labarai cewar za a zo a tashi wannan asibiti. To amma mu dai har yanzu muna nan muna saurare, ba a samu sabon gurin ba, ba kuma a canza mana ba, amma guri na nan da inda yake. Mu fatan mu na alkhairi, idan da iko hukuma ta shigo ciki amma mana asibitin mu. Amma idan so ake lalle gurin ya zama commercial area, kamar yadda ake cewa ya zama commercial area, ana so a yi kasuwanci a gurin nan, to a zo tsakiyar unguwa a samu babban guri, manyan gidaje a saya mana, a mai asibitin nan guri, mutanen unguwa ma za su fi amfana wannan guri. A su dai sun ce za a tashi su, to mun san me za su yi ba. Na ga ma ana cewa ai kasuwa ta ci gurin, kasuwa ta ci gurin, ana cewa za a yi kasuwanci a gurin, haka ake ta faɗa. Saboda haka idan kasuwa ta ci guri za a zo a yi kasuwanci, ba damuwa, a zo a samu tsakiyar unguwa, a samu guri wadatattu, a yi mana ina mutane su da kwanciya, tunda asibitin za a mai da shi, ana so a mai da shi ma a 24 hours, a rinka kwana a gurin.
Kan wannan zargi mun tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar birnin Kano, amma ba mu same shi ba. A ƙarshe mutanen da suke kokawa sun bayyana cewa waɗanda suka rubuto takardun ƙorafin har suka kai ƙaramar hukuma ba 'yan unguwarsu ba ne, kawai mutane ne marasa kishin yankin da suke yunƙurin mai da hannun agogo baya. Mujahid Wada a labaran Muhasa.